Jibgege, me sunanka?
Rabi Ilyasu.
Shekarunka nawa?
35.
A ina kake da zama?
A Ɗorayi Dillalai.
Ga ka a wajen 'yan sanda, me ya faru aka kawo ka nan?
Eh, muna tafiya sai aka ɗauki wani fasinja ƙwaya ɗaya. Ya ce zai je Bata, da ya ce zai je Bata shine aka ɗauke shi. To shine ni ina can gefe, shi kuma wannan abokin nawa shine sai ya sa mai hannu aljihu. Da ya sa mai hannu aljihu shine sai ya gan shi. Sai ce shi zai ɗaukan ma waya, shine sai ya ce a yayi haƙuri, shine sai ya fara cewa ɓarayi ɓarayi. Shine dalilin abin da ya faru har muka zo nan division ɗin nan.
Shi wannan ɗin waye?
Shi wannan unguwar mu ɗaya da shi.
Ku nawa kuke fita a wannan aika-aika?
Mu biyu ne ni da shi. Mu uku ne.
Waye ɗayan?
Ɗayan sunan shi wanda ya san sunan shi ne, sunan shi ne ba riƙe ba.
Waye mai adai sau?
Mai adai sau ni ne, mai adai sau.
Adai sau na waye?
Na wani ne sarki.
Gaskiya fa?
Eh, sarki, na wani ne sarki.
To a wannan abin da kuka yi, kun kai kamar shekara nawa kuna yi?
Wallahi ni dai ban wuce wata 5 ba. Allah ƙara lafiya.
Wani wuraren da wani wuraren kake yi?
Ƙofar Ruwa, Rijiyar Lemo, Ɗan Tata.
Kamar wayar suwa kuka fi sacewa?
Eh, wannan kwamfulolin da suka zo su ne.
Yanzu mutum nawa ne suka zo?
Eh, gaskiya ina jin za su kai mutum 10.
Mutum 10?
Eh, ina jin da a yadda ake faɗa min ba, amma dai ban
Yanzu misali tsawon wata 5 kun ɗauki waya ta kai ta mutane nawa?
To gaskiya ban san ko waya nawa aka ɗauka ba.
Baka san ma iyakansu ba.
Gaskiya ban
Ta aka fi ɗauka irin ta matasa maza, 'yan mata, tsofi, matasa, wanne irin al'umma da kuka fi ɗaukar wayar tasu?
Eh, matasa ba tsofaffi ba. Baƙi haka wanda suka shigo gari.
Ta kuke gane baƙi ne?
Eh, in suka zo da kaya aka sauke su a mota. Shine muke ɗaukar su.
Kuke ɗaukar su.
Eh.
Kai bayan wannan sata da kuke, wane sana'a kake?
Sana'a dai sau nake yi.
Sai kuma ka bige da me?
Shine sai na bake da wannan sana'ar.
Na?
Shine sai aka samu mistake wannan harkar ta shiga tsakanin.
Mistake kuma?
Shine
Kai yanzu baka duba in an ga girman ka za a ce wannan ba wanda zai ce ma za ka irin wannan aika aika ba.
Gaskiya ne, na san na yi kuskure sosai wallahi.
Yanzu ya za ka yi da waɗannan mutanen da suka zo da kuma masu zuwa, don wasu ma sun kira sun ce suna hanya. Ya za ka yi da su?
Gaskiya dai na yi ladama abin da ya faru a kai.
Yanzu misali ya za a yi da wayoyinsu da ka karɓa? Ya za a yi?
To abu ne ya riga da ya faru. Sai dai kawai dai Allah dai shiga lamarin.
Kana nufin su haƙura kenan ka ci banza?
A'a.
Ya za a yi da su misali?
To za a biya su.
Kana da abin da za ka biya su?
A'a, ba ni da shi.
A dai sau nawa yi?
Na sarki ne.
Ka ce ka kai wata nawa kana wannan abu?
Wata 5.
Da wani lokaci kuka fi?
Da rana ko da yamma.
An taɓa kama ka?
A'a, ba taɓa kama ni ba.
To akwai wani ɗan taimako da kuke nema ne ba a kama ku, ya abin yake irin bibiyar masu ɗan ba da taimako haka?
A'a, ba wani wanda muke bibiya.
To kai me kake da kuɗin?
Ba abin da nake da su, ya kaci in sa sutura in taimaka ma iyayena. Shine abin.
Kana da aure?
Ina da aure.
‘Ya'yanka nawa?
'Yata ɗaya.
Matanka nawa?
Matata ɗaya.
Kai yanzu baka tunanin cewa yanzu kai ka ja musu abin magana, duk mutanen gari al'umma sun kamo ka sun maka aika aika, sannan kuma gashi duk kowa ya ganka sun maka bidiyo sun dora, kai baka tunanin cewa wannan kai ka bar musu abin magana?
Gaskiya na ba abin magana sosai wallahi, na yi kuskure sosai.
Akwai wata nadama da kake yi?
Na yi ladama sosai akan wannan abin ya faru, insha Allah kuma ba za a ƙara bayan Allah da.
Ka ce an taɓa kama ka?
Ba taɓa kama.
Ka taɓa zuwa gaba alƙali?
Ban taɓa zuwa gaba alƙali.
Yanzu ka yi shirin zuwa kenan?
Yanzu dai bana fata in Allah da dai.
Ka yi wannan abin ka ce baka fata? Ka yi?
To.
Allah kiyaye.